Kun ga wannan ticket ɗin shine zai kada Bola Ahmed Tinubu 2027 election. Kowa ya san cewa zaɓen 2023 election, Atiku Abubakar ya samu miliyan 6.9 miliyan, Peter Obi ya samu miliyan 6.1 miliyan. Idan ka haɗa zai baka miliyan 12, miliyan 13, miliyan 13 zai baka idan ka haɗa shi. Even though ko ba za su samu cikakken miliyan 13 ba, amma ina tabbatar muku cewa idan Atiku Abubakar ya ɗauki Peter Obi a 2023, 2027 election, ina tabbatar muku cewa da wuri za a gane wane ne zai ci zaɓe. Wato Atiku Abubakar da Peter Obi za su lashe zaɓen Najeriya insha Allahu. Shi yasa APC suna duk yanda za su yi su ga cewa Peter Obi bai yadda ya zama mataimakin shugaban ƙasa ba a zaɓen da za a yi na 2027. Shi yasa PDP suna amfani da PDP as a proxy nasu na wurin jawo hankalin Peter Obi ya zo, za su ba shi takara saboda a rage a raba vote ɗin tsakanin Atiku Abubakar kamar yadda aka raba vote ɗinsu a 2023 election. Na gaya muku cewa APC ne suka ɗau nauyin Peter Obi, bai ma unknowingly, bai ma sani ba, through Pat Utomi, business associate na Tinubu, you understand? Shi yake ta taimakon shi da logistic da kuɗi. Wike yana taimakon shi cewa a zai winning zaɓe, yana taimakon shi da kuɗi saboda a raba vote ɗin Atiku. Shi Peter Obi ma bai sani ba, amma yanzu ya gane lissafin cewa idan suka haɗu da Atiku Abubakar, to tabbas za su yi nasara insha Allahu. Saboda ina tabbatar muku cewa idan Peter Obi ya yarda, Atiku Abubakar zai ci North East, zai ci North West, zai ci South East, zai ci South South. Inda Atiku Abubakar zai samu matsala a zaɓen 2027 shine South West da kuma North Central. North Central ɗin ma ba ko ina ba. Dan ina tabbatar muku kamar state kamar Benue, kamar Abuja, na san Niger State maybe za a yi 50-50 da Atiku Abubakar, you understand? Amma irin Plateau State, ina tabbatar muku cewa inda Bola Tinubu zai ci Plateau State da Nasarawa State. Amma zaɓen 2027 election, in dai Peter Obi ya yarda, to ina ta ƙunƙurunƙus Atiku Abubakar ya samu nasara insha Allahu. Saboda wannan zaɓen 2027 ya bambanta da zaɓen 2023, saboda zaɓen 2023 an yi amfani da addini ne aka kawo Bola Ahmed Tinubu. Sai aka ga cewa ashe ya yi amfani da addini ne. Wanda suka yi amfani da addinin ma sun fita daga jam'iyyar, sun gane cewa shi ɗin ma ba mai addini ba ne, kawai mutum ne wanda addini ta kawo shi, kuma sai ya ba wa addini kunya. 70% na cabinet ɗin shi wanda ba musulmai ba ne, 70% na cabinet ɗin shi. To sai ya yaudari 'yan Muslim Muslim ticket, ya yaudare su cewa yana tare da su, amma mukaman da yake kawowa wanda ba musulmai ba ne. Kun ga yadda ya yaudara na farko. Da ya gane zaɓen 2027 cewa mutane sun gano shi, sai ya fara magana polarizing sectional, ya fara magana ƙabilanci. Ƙabilanci shine yanzu yana gaya mutanen kudu cewa shi nasu ne, ya kamata su tsaya. Duk lokacin da ɗan kudu ya samu mulki, in yayi shekara 4, sai 'yan arewa su ce ba su yadda ba, dole sai ya sauka. So don su nasu ne, su tsaya mishi, shi nasu ne, shi ya fito daga kudancin Najeriya ne. Idan suka tsaya mishi da vote ɗinsu ma zai iya cin zaɓe. Kun ga wani yaudara kuma ko? Na sha gaya muku, cikakken yaudara ne, ya iya yaudara. So ya kamata ku fahimci mutumin nan, duk manufofin da ya kawo ya ce zai yi ƙarya ne, kuma most of alƙawari ma bai yi alƙawari ba saboda yaudara. Ya san cewa baya so a zo a tuhume sa irin alƙawarin da ya yi, shi yasa yanzu ba abin da yake yi. Ku duba ku gani fa, ku ga cewa mutumin nan ya ƙara kuɗin mai daga 180 sanda ya kai ta kusan 1,000. Kuɗin da aka samu riban, ina kuɗin yake? Wani aiki ake yi? Babu. An karɓi bashi a shekara 2, an karɓi kusan tiriliyon 200. Ina aikin da ake yi? Lagos to Calabar. Lagos to Calabar is a scam, scam ne, ƙarya ne. An duba an ga kilomitan da aka ce an yi shi bai kai kilomitan ba. To me yake yi? Babu. Shi dai ya sa rai yanda zai ci zaɓe, zaɓen 2027. Yanzu ya bar batun aiki ma, kawai yanzu maganan siyasa ake, ko lokacin siyasa ma bai yi ba. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Amma ina tabbatar muku cewa wannan ticket Peter Obi da Atiku su za su yi nasara da yardan Allah, insha Allah. Allah ya sa mu dace.